ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Shine umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka, shine aikin hisba kenan. Kuma dukkan mai mulki, ta yaya wani al'umma ta fi wata al'umma? Ta wannan abun guda biyu: umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. A gurin Ubangiji Subhanahu Ta'ala, al'umman nan ba za ta fi wata al'umma da gine-gine ba, da ƙere-ƙere, da wa'yansu bincike-bincike, ko ta hau kan wata, ko me za ta yi. Allah shi wannan ba ruwansa da wannan. Abinda Allah ya damu da shi kuma da shi yake auna al'umma shine umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka, shine aikin hisba kenan. Kuma dukkan mai mulki idan yana son Allah ya taimake shi, to sai ya yi wannan aikin. Yasa Ubangiji ya ce da mu: "Wala yansuranna Allahu man yansuru, inna Allaha laqawiyyun aziz." Lallai Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Dan kada gigi ya ɗauki ɗan adam ya ɗauka Allah rarrauna ne, sai ce inna Allaha laqawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, azizun, buwaye ne, ba abin da yake gagararsa. To su waye za su taimake shi? Allazina in makkannahum fil ardi, suna na ba su mulki a doron ƙasa, na ɗora al'umma, na ɗora su akan al'umma sai yanda suka yi. To aqamus salata, za su yi ƙoƙarin tsaye da sallah, wa atawuz zakata, magana ba da zakka kuma, sannan wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari, za su yi umarni da kyakkyawan aiki su hani ga miyagun ayyuka. To walillahi aqibatul umur, ko ina za a zaga a zagayo, abin da ake so kyakkyawan ƙarshe ce, to yana hannun Allah. To don haka ita wannan al'umma girmanta da darajarta yana cikin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. In ta ajiye shi gefe ɗaya, to abin da Allah ya banu Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam shi zai mata. Allah ya kiyaye mu. Don haka umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka ya kasu biyu: akwai ihtisabi, akwai taɗawu. Wanda hukuma ta ɗauka ta ce su dinga umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka, su ake kira muhtasibun, su ne da a nan muke ce musu 'yan hisba. Wanda kuma shi ya sa kansa ya yi amfani da hadisin "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi", sunansa mudawwa. Wanda zai da kansa mudawwa, wanda zai yi da ƙarfin hukuma muhtasib. To shi nasa ya fi wancan ƙarfi. Akwai guraren da wannan dole ya sa ido, amma wannan wanda hukuma ta natsa yana da iko zai yi magana. Abinda mai hizba yake yi na farko shine ta'arifi. Da ya ga wani yana yin wani abu, sai ya sanar da shi matsayin abin. Wataƙila jahilci ne. Shin ku ka san wannan abin meye matsayinsa? Ai ban sani ba. Ce wani matsayinsa kaza, shi kenan sai ya ƙyale shi. Idan ya gaya masa matsayinsa haramun ne ko makaruhi, in bai bari ba, to mai hizba sai ya taka mataki na biyu, shine nasiha. Sai masa nasiha: wannan ne maka nasiha, ya shi gefe ɗaya, wannan abu ya kamata a bar shi. Idan bai bari ba, to sai wa'azi. Wa'azi shine zai masa magana, akwai wuta, akwai aljanna, akwai sakamakon da irin abubuwan da ba su yi ba. To in bai yi ba, sai zajiru, shine kwaɓarsa. To a wajen kwaɓan ne, in yana da ƙarfi mai ɓannar, to abin da aka ce hizba su yi, sai su nemi ista'ana, taimako da 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda wajibi ne su taimake su a je a warware wannan abun. Idan abin ya fi ƙarfin 'yan sanda a tsarin shari'a, soja ne za su shiga. Wannan shine ƙa'idar aikin hizba. In akwai ta, al'umma za ta zauna lafiya. Daman abu uku ne da su ƙasa take zama lafiya kuma ta arzikinta ya bunƙasa. Hizba. Ita hizba in akwai ta, za ta tsarkake rayuwar mutane ne. Me ta za ta tsarkake? Kowa zai zama halal yake ci. Za ta hana algus, za ta hana zalunce-zalunce, za ta hana haɗama da makawalanci akan abun duniya. Kowa zai tsaya kan daidai. To wannan tsayawa akan daidai ana cin halal shi zai sa mutane su zama mutanen kirki, musulunci yi musu tasiri, abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ya yi amfani, su yi addu'a Allah ya amsa. To in talakawa suka gyaru, to saura masu mukami. Su ko masu mukami akwai cinya. Ma'ana cinya da Hausa shine fin ƙarfi da cin zali. To nan kuma musulunci sai ce a yi raddul mazalimi.
Wadda yanzu ake kiranta public complaint. In aka yi ta ita kuma duk wani wanda ya isa a gwamnati in ya zalunci talaka, in aka je aka kai kara sai ta karɓa masa haƙƙinsa. To ɓangaren masu mulki an samu aminci, ba za su zalunci kowa ba. Ɓangaren talakawa an samu ba sa zalunta juna, ba sa cin kai kamar gaiwa. To nan an samu kwanciyar hankali. To sai kuma security. Shi kuma a nan gurin ribadu da ake cewa lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu. Ribadi shine wanda za su zama suna kan iyakoki, suna sintiri dare da rana, ba sa bacci. Duk abin da zai shigo mai illa za su gan shi, za a tsare shi. Saboda haka zirga-zirgar kasuwanci da sana'o'i ta ciki da waje kowa zai dinga hankalinsa kwance, sai arziki ya yarwata. Mutane suna cin halak, ga su mutanen kirki, su ibada Allah ya karɓa, su addu'a Allah ya karɓa, tsakaninsu da masu mulkin su ya zama daidai, su ne wa masu mulkin su addu'a, masu mulki su ne musu addu'a, sannan arziki yana ta wace wace, yana ta shiga yana ta fita. To wannan shine abin da musulunci ya tsara da shi al'ummarsa take fin kowace irin al'umma a duniya. Wannan shine dan ƙarin bayani. Abun na musulunci yana buƙatar zurfafa abubuwa. Yanzu kamar hizban nan da nake ta faɗa, ko ai aikinta mai zurfi yana nan wajen harkar kiwo ne, wajen harkar gine-gine, wajen harkar gine-gine. Dole sai hizba ta shiga saboda munkari da yake cikin abubuwa. Hatta rodin nan da ake yin aiki da shi, akwai buƙatar hizba, akwai ƙwararru wanda suka san aikin rodi, wanda za su faɗakar da gwamnati shin kwalitin rodi yana kaiwa daidai da ake so ko baya kaiwa. Ainihin bulo da ake yi ƙarfinsa yana kaiwa yadda ake so ko baya kaiwa. Sai an samu irin wa'annan. In ba ƙwararru a ciki shi ba abin da za a yi, sai a ta cutar jama'a. Aikinta ne. Abubuwa ne masu zurfi. Yanzu harkar hizba tana kula da banɗaki, gidan wanka. Mun karatu ne a cikin gidan wanka. Duk mutumin da ya shiga gidan wanka ya jefar da guntun sabulu ya aikata munkari. Aikin hizba ne ta hana. Idan mutum ya je ya taka ya karye, to fa sai an biya. Sai a duba sabulun na yaushe ne. In sabulun yau ne ya taka ya karye, to wanda ya fita daga ɗakin wankan a wannan lokacin shi zai biya diya. Amma idan sabulun na jiya ne, mai gidan wankan ne zai biya, don shi ne bai wanke ba. Titunan nan da ake mana gadar sama ɗin nan, wajibin hizba ta zama ta yi ƙoƙari ta sa hukuma ta saka kyamara. Duk abin da yake gudana a ɗauka, an wani haɗa ya jefa wani ya faɗo ya mutu, an san waye. Aikin da zurfi ake ba sama sama ake ba. Ta saka masu kulawa, sannan ta saka kyamara, duk abin da ya faru ana kallo, sai a kamo mai wannan abu, sai a hukunta shi. A yanzu in an sami irin wannan, mai mota ya kaɗa mai babur ya faɗo ya mutu, ya kuma faɗo kan wani ya mutu. A ƙa'ida, tunda ba a saka masu tsaro ba, ba a saka kyamara ba, laifin ya zama na gwamnati. Ita za ta biya diyar wannan, ta biya na wancan, amma alƙali ne zai sata. Amma idan akwai komai da ta saka, to za a bincika mai motar da ishi zai biya diya. Harkar musulunci zurfi ne da ita, koren sama sama muke kallon abu, amma abin ya wuce haka. Addini wato tsararre tsararre, kullum yana tafiya ne akan almasalihul mursala. In kaga an yi shatale-tale, ai almasalihul mursala ce, saboda kare rawuka da dukiya. In kaga an saka danja da ja da ɗorawa da koriya, almasalihul mursala ne, kare rawuka ne da dukiya. In aka yi kotu daraja daraja, wannan tafi wannan, almasalihul mursala ce. To duk aikin masu harkar kula da hizba duk yana cikin abin da za su lura da shi, a kuma nusar da hukuma ta kula da kaza, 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 sai zama mutane ya zama lami lafiya, a tafi lahira ba a da matsala. Dama abin da ba a gud ba a san a mutu a je lahira a tadda matsalar, sai an yi rigima, sai an yi shari'a kanta, an warware komai tun a. Amma abin ya wuce yadda mutane suke tsammani. Musulunci tsararren addini, akwai zurfi, kuma ya kamata a mai da hankali wajen kulawa da wayannan abubuwan.